Najeriya na ci gaba da ɗaukar hankalin al'ummar duniya da ma su kansu 'yan Najeriyar, a daidai lokacin da aka kasa samun sukuni tsakanin manyan jagororin ƙasar nan, wato jagororin adawa da kuma jagororin jam'iyyu da ke wannan ƙasa, waɗanda suke ta fafutukar ganin cewar sun haɗa kawunansu gaba ɗaya domin samar da wata tafiya dunƙulalliya da za ta iya tunkarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar APC, har ma ta kawo wa'adin mulkin jam'iyyar APC a wannan ƙasa a kakar zaɓe mai zuwa ta 2027. Haɗakar jam'iyyun dai sun haɗar da manyan mutane da manyan 'yan siyasa, musamman misali tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai, wanda yake tsohon minista ne kuma jigo a tafiyar jam'iyyar APC, waɗanda su ne suka tallata jam'iyyar APC tun kafin zuwan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma su ne suka yi ruwa suka yi tsaki wajen ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan karagar mulki. Kuma dukkanin inda aka tafi kamfen na jam'iyyar APC an ga Nasiru El-Rufai a gaba-gaba wajen masu ɗaga murya cewa lalle lalle a zaɓi Tinubu. Wani tudu wani gangare, shin buƙata ce bata biya ba ko kuwa sai ya ɓalle ya koma jam'iyyar ADC, wadda a yanzu haka waɗannan mutane tare da tsohon shugaban majalisar dattawan ƙasar nan David Mark da makamantansu, a wata ruwayar ma har da tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau, sun rubuta wasiƙa sun aike wa hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC cewar suna son a tabbatar musu da sabuwar jam'iyyarsu, wato a yi mata rajista ta All Democratic Alliance. Wannan jam'iyyar a nasu tunanin da kuma hangensu da kuma abin da suke nufi shine da wannan jam'iyya za su yi amfani domin kawar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kakar zaɓe mai zuwa. Tambayar a nan ita ce, shin su waye PDP? Su waye APC? Su waye wannan gamayyar jam'iyyu da suka haɗu, wato All Democratic Alliance, wanda suke son a yi mata rajista a yanzu? Su waye Labour Party? Su waye NNPP? Dukkanin waɗannan idan muka zauna muka yi tunani muka yi nazari, za mu ga cewa tun sanda aka dawo mulkin dimokuraɗiyya a 1999, wato da tara, har izuwa wannan lokaci, waɗannan mutane dai su ne suke ci gaba da mulkan Najeriya daga wannan jam'iyyar zuwa wannan jam'iyyar. Kuma dukkanin halin da ƙasar nan ta tsinci kanta a ciki, wasu na ganin cewa da sa hannun dukkanin waɗannan mutanen, domin su ne daga shugaban ƙasa sai mataimaki, daga gwamna sai sanata, daga sanata sai reps, su suke ta jujjuyawa. Idan wannan ya yi gwamna zai tafi ya yi sanata, daga wannan zai tafi minista, daga wannan haka haka. To wai tsaya, ya kamata talaka ya san inda dare ya yi masa, talaka ya san cewa gari ya waye, talaka ya san cewa ga waɗanda ya kamata a ce ya sa a gaba. A yadda siyasa take tafiya a yanzu, za mu iya cewa ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa, ma'ana dukkanin jam'iyyun ɗaya ne. Wane ne na gari? Wane ne ya samo wa Najeriya wani abu ƙwaya ɗaya daga 1999 zuwa yanzu wanda sama da mutum miliyan 2 suke amfanarsa a yanzu? Kar ka ce min aikin gwamnati, a'a, wani aiki wani aiki aka samar waɗanda dubunnan al'umma suke amfana da shi? Mu koma zamanin Umaru Musa Yar'adua, ya fito da seven point agenda, wasu tsare-tsare da kuma manufofi guda bakwai waɗanda yake tunanin za su ciyar da ƙasar nan gaba da ma arewacin Najeriya. Lokacin da aka samu sauyin gwamnati, sai aka yi shakulatin ɓangaro da dukkanin waɗannan abubuwa guda bakwai, wanda da a ce a yanzu suna nan, da wataƙila arewacin Najeriya ta fi haka bunƙasa. Shi ne akwai yashe tekun Neja zuwa arewacin Najeriya, akwai batun wutar lantarki ta Mambila, akwai batun ilimi, akwai batun lafiya, akwai batun noma da makamantansu. Idan muka koma baya zamanin Chief Olusegun Obasanjo, a wannan lokaci an sayar da kadarorin Najeriya da dama waɗanda da a ce suna nan da yanzu Najeriya ta wuce inda take, wanda kuma kusan su ne ummul aba'isin ko kuma mafarin jefa Najeriya a cikin halin da take ciki a yanzu. Mu dawo lokacin Goodluck Ebele Jonathan, wanda da ya zo ya ɗora daga wasu abubuwa da ya gada daga tsohon ubangidansa marigayi Umaru Musa Yar'adua, wanda shi ma ya shakulatin ɓangaro da waɗannan seven point agenda da suka ɗauko su tare.
Lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shigo, 'yan Najeriya da dama sun yi tunanin samun sauƙi daga uƙubar da suke ciki, musamman na tsaro, hauhawar farashi a wannan lokaci, duk da dai bai ta'azzara kamar yanzu ba, da kuma inganta wasu abubuwa da dama, wanda a wannan lokaci bayan samun nasarar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, abubuwa sun tsaya a ƙasar nan cak. Daga baya sai da aka yi wata da watanni ba ɗaura madafu, wato ba tare da ya naɗa mataimaka ba, wato ministoci da sauran hukumomi da sauran jami'ai da za su jagoranci sauran hukumomi a gwamnatin tasa. Wanda kowa ya sani ƙasa kamar Najeriya ta fi ƙarfin tuƙin mutum ɗaya, mota ce da ke da buƙatun direbobi da dama da ma mataimaka. To wai shin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yake ɗan arewa ya gama bai sama wa arewa wani abu ƙwara ɗaya tattiran guda ɗaya da arewa za ta yi amfani, za ta yi alfahari da shi ba a shekaru 8 da ya yi? Babu tsayayyar wutar lantarki a arewacin Najeriya. Ilimi bai inganta ba a arewacin Najeriya. Tsaro bai inganta ba a arewacin Najeriya. Babu wani abu na ci gaba kama daga jiragen sama, noma da duk wani abu da ka sani. Yanzu Bola Ahmed Tinubu ya zo ya ɗaura, shi ma kusan babu komai a ƙasa, duk da dai yanzu shekara 2 yake a kai. To waɗannan All Democratic Alliance da za su yi rajista, waɗanda da su aka gabatar da waɗancan gwamnatoci daga mulkin Obasanjo zuwa mulkin Umaru Musa Yar'adua zuwa mulkin Goodluck Ebele Jonathan zuwa mulkin Muhammadu Buhari zuwa yanzu shi Bola Ahmed Tinubu da yake kai, waɗanda wasu daga cikinsu suka barra'anta kansu suka fice daga jam'iyyar suka koma wannan gamayyar haɗaka. Wani alƙawari ake da shi a rubuce wanda suka ɗauka cewa za su yi wa arewacin Najeriya idan suka samu mulki? Babu. Wani kundi al'ummar Najeriya ko al'ummar arewacin Najeriya suka rubuta cewa ga abin da suke so idan suka mara wa Tinubu baya, ko idan suka mara wa wannan haɗaka baya, ko idan suka mara wa kowane shugaban ƙasa baya? Babu. Maganar duk duniya take a yanzu an wuce batu na abinci, amma kullum mu akan abinci muke. Magana ta gaskiya a nan shine, 'yan Najeriya mai addu'a Allah ya ba mu shugabanni na gari, amma ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa, dukkanin kanwar duk gautar ja ce. Saboda haka wani tasiri kuke ganin wannan sabuwar tafiya ta haɗakar All Democratic Alliance za ta yi a siyasar Najeriya? Wani tasiri za ta yi wajen gyara Najeriya? Wani tasiri za ta yi wajen rage hauhawar farashi da matsalar tsaro da Najeriya take fama da shi? Wani tasiri za ta yi wajen inganta harkar ilimi da kuma harkar kiwon lafiya a Najeriya? Wani tasiri za ta yi wajen samawa 'yan Najeriya sauƙi na raɗaɗin da suke fama da shi? Kada ku manta, dubban matasa a Najeriya ba su da sana'a, ba su da aikin yi. Wannan shi yake ƙara ta'azzara matsala ta dabanci, ƙwacen waya, harkar kidnapping da wanda ba a rasa ba. Shin da APC da take mulki a yanzu, da NNPP da ta nemi takara, da LP da ta nemi takara, da wannan gamayyar jam'iyyu da za su suka kai a yi musu rijista, wane ne yake da wani blueprint, wani kundi da suke cewa idan suka yi alkawari cewa idan sun samu nasara za su yi amfani da wannan kundi domin warkar da arewacin Najeriya da Najeriya daga halin da take ciki? Ba mu da wutar lantarki. Rashin wutar lantarki ya sa ba mu da masana'antu. Masana'antu duk duniya, masana'antu ba na gwamnati ba su suka fi ko'ina ɗaukan ma'aikata. Ba mu da su. Ina mafitar take, jama'a? To ina so amsoshin waɗannan tambayoyi da muka yi ku sa mana su a comment section. Mecece mafita a shekarar 2027?